السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Watara, kai annabi zaka hangi kulla ummatin, kowace al'umma, jasiyatan, tana gurfani a gaban Allah ranar tashin kiyama, a wannan rana yawmal qiyama din kenan. Ko kuma watara, kai mai karanta alqur'ani zaka ga kulla ummatin, kowace al'umma, jasiya, tana gurfani gaban Allah. Aljusu a cikin larabci sukan ce jasa fi'il madi, yajsi fi'il mudari, wato sai zanto masdarin jusiyan, ko kuma jasa yajsu sai zanto jusuwan, duk wanda ka faɗa a larabci yayi. Aljusu kuma shine aljulusu ala rukab, mutum zai zauna akan gwiwarsa, ma'ana gwiwarsa tana kasa, duwawunsa ba su taba kasa ba, sannan kuma yatsunsa kuma na kafa, ya zauna da akan gwiwarsa akan yatsunsa na kafa. Haka yake zama na kaskanci a gaban Allah ranar tashin kiyama, zama na jin cewa baka isa kowa ba, ranar da za a ce limanil mulkul yawm, ba wanda ya isa ya ansa tsakanin shugaban kasa ko gwamna ko minista ko sarki ko hakimi ko waye, kowa zai. Sannan Allah ce lillahi alwahid alqahhar, ga Allah shi kadai mai rinjaye. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawm inna Allaha sari'ul hisab. Tara kullu ummatin jasiya, a wannan rana kenan, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafinta. Wani littafin? Ba wai littafin da aka sauka mata ba, a'a, littafin ta na bayanin ayyukanta. Kowace al'umma, kowane mutum cikin ɗaiɗaikun mutane, maza da mata, dukkan baligi, ba bambanci tsakanin yaron da yau ya balaga yana ɗan shekara 15 da dattijo ɗan shekara 70, kowanne yana da littafi ana rubuta ayyukan da ya yi na kirki ko na ɓarna. Ba bambanci tsakanin matashiyar budurwa 'yar shekara 13 yau ta cika balaga da 'yar shekara 50 a duniya, kowace tana da littafi na rubuta ayyukan da ta yi na ɓarna, na rubuta ayyukan da ta yi kuma na kirki. Wato kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafin bayanin ayyukanta. Al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, to a yau fa za a yi muku sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ce haza kitabuna, wannan littafin mu ne na bayanin ayyukan ku, yantiqu alaikum bil haqq, yana muku bayani na gaskiya, yana muku bayani dalla dalla, daki daki, a rana kaza ga watan kaza, ƙarfe kaza da minti kaza, kayi kaza, kin yi kaza, ka aiwatar da kaza, kayi fashi, kayi sata, kayi barna. Wannan bayanin dalla dalla, daki daki. A wannan lokaci mutane za su ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne da baya mantuwa? La yughadiru saghiratan, baya barin dan kankanin abu, wala kabiratan, baya barin babba, illa ahsaha, sai ya kiyaye abin ya kawo. Amma Allah ce kullu shay'in ahsaynahu kitaba, kowane irin abu mun kiyaye shi a rubuce. Wa wajadu ma amilu hadira, mutane za su samu abin da duk suka aiwatar an halarto da shi a gaban Allah a rubuce. Wala yazlimu rabbuka ahada, da dai Ubangijinka baya zaluntar kowa. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Sai Allah ce inna kunna nastansikhu, mu kam mun kasance muna rubuce ma kuntum ta'malun, abin da kuke aikata. Al istinsakh shine an-naql wal kitaba, ciro abu. Lokacin da kai magana, Allah ya umarci mala'ika ya rubuta. Lokacin da kai aiki, ya umarci mala'ika ya rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da zaka furta na zance, mala'ika na rubutawa, kowane irin abu. Shine inna kunna nastansikhu, Mun kasance muna rubuce ma kuntum ta'malun. Ba wai Allah ke rubutu da kansa ba, a ya umarci mala'ikunsa su rubuta. Mala'iku na rubutu ne da umarninsa, da haka sai ce muna rubutawa, subhanahu wa ta'ala.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته، ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Fa amma allazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi ayyuka nagari, fa yudkhiluhum rabbuhum fi rahmati, to waɗannan ubangijinsu zai shigar da su cikin rahmarsa, Allah sa mu cikin su. Zalika huwa al-fawzul mubin, wannan kuma shine rabo wanda yake mabayyanin rabo, a ce mutum ya samu dacewa da rahmar Ubangiji. Rahmar Ubangiji kuma ita ce aljanna tare da abin da ke cikin ta na dangin ni'ima. Wa amma allazina kafaru, amma waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, za a ce da su afalam takun ayati tutla alaikum, shin ayoyi na ba su kasance ana karanta muku su ba? Fastakbartum, amma sai su kuka yi girman kai, kuka ki ɗauka, kuka ki aiki da su. Wa kuntum qauman mujrimin, kuka kasance mutane masu barna, kuka kasance masu kafirce ma Ubangiji a ban kasa. Wannan shine sakamakon ku tunda kun bijire. Wannan ita ce ranar tashin kiyama, ranar da za a zo da kowa da kowa, ranar da za a tambaye kowa da kowa. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Ranar da Allah zai tara manzanni ya tashe su ya tambaye su, wace an sa mutanen ka suka baka ya annabi Nuhu, wace an sa mutanen ka suka baka Annabi Shu'aibu, Annabi Salihu, Annabi Musa dan uwansa Harun? Sai la ilma lana, ya Ubangiji ba mu sani ba, saboda jin tsoron yinin kawai. La ilma lana, ba mu sani ba, innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin komai. Ji abin nabiyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Za a zo da annabawa, za a zo da shahidai, za a zo da dama wa wudi alkitabu kenan, an riga an sanya littafi shine na bayanin ayyuka. Sannan waje abin nabiyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. To a wannan rana mummune sun riga sun rabota, kafirai ko za a kwankwashi zukatansu a ce da su a falam takun ayati la alaikum fa kuntum biha tukadzibun a wani wurin, a falam takun ayati la alaikum fastakbartum wa kuntum qauman mujrimin a nan gurin kenan. To daga nan me za a faru?
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة، قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Ubangiji ta ce wa idza qila inna wa'adallahi haqqun, idan an ce fa alqawlin Allah gaske ne, wa sa'atu la raiba fiha, kuma kiyama da ake labarta muku ita babu kokonto game da zuwanta, qultum, ku kafare da kuka bijire sai ku ce ma nadari masa'a, mu bu san me tashin kiyama. Wai me kake nufi da kake tashin kiyama? Me kake nufi da kake cewa ranar lahira? Me kake nufi da hisabi? Me kake nufi da sirati? Yo me wuta, me kuma aljanna? Ma nadari masa'a, mu bu san me sa'a ba, mu san me tashin kiyama ba. In nazunnu illa dhanna, abin da muke yi mu dai zato muke, ba mu da tabbas. Yanzu kai kana da tabbas kai za ta fi kiyama? Haka suke cewa da mai wa'azi ko manzo. Wa ma nahnu bi mustaqinin, mu kan ba mu da yaqini, tsammani ne, zato ne. Sai Allah ya ce wa badalahum sayyi'atu ma amilu, munin abin da suka aikata sai ya bayyana gare su, shine badalahum sai ya bayyana gare su, ay zahara lahum jazaa'u ma amilu min as-sayyi'at, sakamakon abin da suka aiwatar na mummunan aiki sai ya bayyana gare su. Wa haqa bihim, bi ma'ana nazala bihim, wa ahata bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke izgili da shi sakamakon sa sai ya auka kansu, sai ya fada kansu a wannan rana ta kiyama. Sallatin.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wakila al-yawma, sai a ce wakila, sai a ce al-yawma nansakum, a yau kan za mu ƙyale ku, kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda kuka ƙyale haduwar ku da wannan yini na yau, a yau kuma za mu ƙyale ku cikin azaba, in ji Ubangiji ta'ala. An-nisyan a nan gurin ma'anarsa shine at-tark. An-nisyan yana zuwa da ma'anar mantuwa. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Amma an-nisyan kuma yana zuwa da ma'anar at-tarku, barin abu. Wa qila al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha wa la takunu kal ladzina nasu Allah fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Nasu Allah, ai ba manta da Allah suka yi ba, yayi mutum ya manta da Allah? A'a, sun ƙyale umarnin Allah ba su yi aiki da shi ba, sun ƙyale anin ba su hannu ba. An gane ko? Nasullaha fa ansahum anfusahum. Ubangiji ta'ala zai ƙyale kawunan su a cikin wutar ranar tashin kiyama. An gane ko? Wakila za a ce al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha wa ma'awakum an-nar, makomarku ita ce wuta, wa ma lakum min nasirin, ba ku da waɗansu mataimaka da za su fitar da ku daga cikin azaba.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Allah abin yi ma izgili, abin yi ma dariya, abin yi ma shewa. Wa gharratkumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta riga ta ruɗe ku, jin daɗi na rayuwa kun ɗauka ma kamar ma ba za a mutu ba, ko kamar ma ba za a yi hisabi ba. Fal yawma la yukhrajuna minha, kafirai kam a yau ba za a fito da su daga cikin wuta ba. Ma hum bi kharijin minan nar, da dai ba za su fita daga cikin wuta ba. Wala hum yustatabun, sannan kuma ba za a karɓi uzurin su ba, ko ba za a ba su uzuri ba. Ba za a ce ku yi bayani in kuna da wani abin da ya hana ku imani, dai idan an ji karɓaɓɓe ne a karɓa, ko wannan bayanin ba za a nemi su ba. An gane ko? Shine wala hum yustatabun, ba ma za a nemi hanzari daga wajen su ba. Tallafi.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Falillahi alhamdu, dukkan dangin godiya yana tabbata ne ga Allah, rabbis samawati, ubangijin sammai, wa rabbil ardi, ubangijin kasa, rabbil alamin, ubangijin halittu. Wa lahul kibriya'u fis samawati wal ard, ji da isa da takama nashi ne fis samawati, cikin sammai, wal ardi, da kasa. Ba wanda ya isa ya ji da isa in ba Allah ba, dai shine al kibriya. Wa huwa al azizul hakim, kuma Allah shine al aziz wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma al hakimu shine ko mai hikima. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce, Ubangiji ta'ala ya faɗa hadisul kudusi, ya ce al azamatu ridai a izari, wato al azama jin girma, ya ce izari wannan mayafina ne, wal kibriya'u ridai, ji da isa wannan kuma ridai gyafto na ne. Faman naza'ani wahidan minhuma, wanda ya jayayya da ni, ni ne mai ji da isa, ya nuna shi ne mai ji da isa, yayi jayayya da ni, yayi takara da ni. Ni ne mai ji da girma da bunƙasa, shi ma yana ji da girma da bunƙasa, yayi takara da ni. Faman naza'ani wahidan minhuma, wanda ya jayayya da ni da ɗaya daga cikin waɗannan al'amura biyu, askantuhu nari, sai na shigar da shi wuta ta, inji Allah. Ta ce mai girman kai sakamakon sa wutar jahannama kenan. Duk wanda za a ce Allah ya ce annabi ya ce yayi girman kai, shi ba zai karɓa ba, dan me za a faɗa masa kaza? Shi ya fi ƙarfin haka. Duk wanda zai fito ya ga mutane a rene, dan ya fi su kuɗi, ko dan ya fi su ilimi, ko dan ya fi su mukami, ko dan ya fi su wata falla ta duniya, ya riƙa kallon kawai su ba kowa ba ne, da su da kalmami ɗaya zai iya taka su ya wuce. Sai dai a ce sannu, shi ba zai ce sannu ba. Sai dai a ce salamu alaikum, shi ba zai iya cewa assalamu alaikum ba. Kuma in an ce assalamu alaikum din ma, duk wanda sai ya ansa ciki ciki, a da alamar girman kai kenan. To duk masu irin wannan sun ɗauki abin da yake siffa ne na Allah sun yafa. Ai Ubangiji ta'ala ba ya da ridai, shine wato ainihin mayafin da za a dora kan kafada, ba ya da izari, Shine kwarjallar da za a daura a kugu, amma yana nufin waɗannan al'amura guda biyu siffarsa ne, da al'azama da alkibriya siffofi ne na shi. Dukkan wanda ya ƙoƙarin yayi jayayya da Allah cikin su, to Ubangiji ta Allah ce sai ya shigar da shi wuta. Walahul kibriya'u fis samawati wal ardi wa huwa al-aziz al-hakim. Allah shine al-aziz, shine al-hakim. Aya ta ƙarshe kenan cikin wannan sura, suratul Jasiya. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf a jerin surorin Alqur'ani ita ce sura ta 46, kuma sura ce makkiya. Lafazin al-ahqaf din shine inda Allah faɗa wa zkur aka adin iz anzara qaumahu bil ahqaf. Sunan wuri ne a ƙasar Yaman, yanki ne mai suna al-ahqaf. Kamar a ce ga wani yanki mai suna wato ainihin yankin Borno ko yankin arewa maso gabacin Najeriya ko yankin arewacin Najeriya. To haka sunan al-ahqaf suna ne na yanki, shine mazaunin Adawa waɗanda aka turo Annabi Hudu gare su, wanda ke nuna ashe za a samu kissar su cikin wannan sura. Ahqaf kuma sura ce makkiya, haka take kamar surorin Makka wajen bayyanar da abin da ya shafi tauhidi da bayyanar da abin da ake kira al-akhlaq ko kuma abin da ya shafi ɗabi'u na gari kamar su da'a ga mahaifa da sauran al'amura makamanta wannan, duk surar za ta koyar. Kuma tana kunshe da ayoyi 35. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya agaza mana wajen faɗin daidai, fahimtar daidai da aikata daidai.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Tanzilul kitabi, wannan saukakken littafi ne, min Allah al-Aziz al-Hakim, daga Ubangiji ta'ala wanda shine al-Aziz kuma shine al-Hakim. Allah ce ma khalaqana as-samawati wal arda, da dai ba mu halitta sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da irin abin da ke tsakanin su na dangin halitta, illa bil haqqi, sai don gaskiya. Ba mu halitte su ba dan wargi, ba mu halitte su ba tare da manufa ba, mun halitte su tare da manufa. Duk abin da Ubangiji ta'ala yake yi na halittar abu, wato ainihin akwai hikima a ciki, ko dai yayi bayanin ta ko ya ƙyale mutane su yi ƙoƙarin kala ta. Ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Ba mu halitta sama da kasa da abin da ke tsakanin su ba sai don gaskiya da tabbatar da adalci, wa ajalin musamma, ko mun halitta saman ne don mu dora mata wani ajali sananne wanda in yayi za a rushe ta gaba ɗaya. Mun halitta kasa din ne saboda a dora mata wani lokaci sananne wanda in ya je za a nemi ƙasar a rasa, shine ranar tashin kiyama. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. A ranar mutane za su bayyana gaban Ubangiji ta'ala al-wahid al-qahhar. Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, mu'riduna, za ka ga suna kawar da kai, amma unziru, dangane da abin da aka gargade su. An gane ko? Mu'ridun, suna kawar da kai. Idan an ce al-iraq shine wato ana nufi daga al-urdu ne. Idan an ce urdul ha'id, wato gefen abu, dan saboda shi wanda ake wa wazi idan ya so ya wulaƙanta da mai wa'azi sai ya kawar da kai haka, ya zama mu'riduna kenan. Mutum ya kawar da kai, ya juya gefensa a madadin ya fuskanci mai wa'azin da gangan jikinsa ya ji me yake faɗa, shine mu'riduna, alamar ba zai karɓa ba kenan.
Mai tambayar farko yana tambaya ne dangane da matsayin mutumin da ake bin sa bashi, bai samu ya biya ba kuma har ya mutu, kuma ba ya da wanda zai biya a madadinsa. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa dukkan wanda ya mutu ya bar dukiya to a baiwa magadansa, amma dukkan wanda ya mutu ya bar bashi ko ya bar yara ƙanana fa ilayya wa alayya, to a zo wurina in biya, kuma a zo mu kula da ƴaƴansa mu tarbiyyance su. To waɗansu malamai suka kafa hujja da wannan bisa da cewa dukkan wanda yake shugaba na al'umma shine ya kamata ya riƙa jibintar nauyin bashi da ke kan talakawa da suka kasa biya. Ba irin waɗanda suke cin bashin banki ba bisa ganganci, sun san ba za su biya ba sai dan suna da alaka da gwamnati ko suna da alaka da masu bankin ko wani abu makamancin haka. A'a, bashi na fi sabilillah, ya so ya biya, Allah bai ba shi halin biya ba har ya mutu, to kamata ya ce gwamnatin jiha ta biya Ko karamar hukuma ta biya, ko kuma jama'a sun karo karo su biya masa, dangi da makwabta da yan uwa, dan su sauƙaƙa masa tambaya a gobe kiyama, ran tashin kiyama. Amma matuƙar ba a biya masa ba, to lallai sai an tambaye shi gobe kiyama. Mai tambaya ta biyu kuma suna tambaya ne dangane da cewa kwanaki ta yi bayanin cewa ba za a rinka yin zikiri ba a cikin jami'i, ana farawa tare ana karewa tare. To amma ga waɗansu hadisai guda biyu duk suna cikin Sahih Bukhari, ɗaya daga cikin su yana cikin babin Idi, kamar yadda shi mai tambayar ya rawaito cewa wato a ranakun tashrik, hadisi ya tabbata Abdullahi dan Umar da Abu Huraira sukan je kasuwa suna faɗin takbira da ƙarfi, ko mutane suna yin takbira a bayan su. Hadisi na biyu kuma Umar dan Khattab ya rinka daga murya da takbira shi ma Amina daga cikin bukkarsa, kuma mutane in sun ji kuma suna yin takbira a bayansa, da dai abin da ka ambata har zuwa ƙarshe. Waɗannan hadisai duk ingantattu ne kuma duk gaskiya ne, duk suna cikin Sahih Bukhari, sai dai ba sa nuna cewa za a yi zikiri cikin jami'i. Saboda takbira din da Abdullahi dan Umar yayi shi da Abu Huraira ko wanda Umar dan Khattab yayi ko dukkan wanda wani sahabi yayi, idan ka lura kai kanka ka iyakance abin da ayyamu tashrik amina, to zikirin da ake yanzu cikin jami'i shi ma ayyamu tashrik ne. Wannan kenan. Na biyu, da wanda duk waɗancan sahabbai suka yi, sun yi ne da siffar tazkir. Mutane sun gafala suna zaune a cikin kwanakin Mina, kwanakin da Allah ya ce wa zikrullahi fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, sun manta. Sai Abdullahi dan Umar ya zo ko Abu Huraira sai rara ka kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ko wani lafazi makamancin wannan. Idan yayi gurgurdan yadda zai tunatar da mutane, wancan ya ci gaba da yi, wancan ya ci gaba da yi, sai kuma ya tafi sai ƙyale. Amma ba wai ya zo ba ne ya jama'a ku zo mu yi zikiri tare, su fare tare su kare tare, suna tasuwa ne, tazkir ne kawai. Ya ji mutane sun gaba da sai yayi. Ka duba sharhin hadisan cikin sahih, cikin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, ko ka duba cikin Umdatul Qari na Imam Al-Aini, shi ma dai sharhin Sahih Bukhari. Insha Allah za ka ga bayani makamancin wannan na faɗa maka. An kare.
Wani ya rubuto cewa kafin azumi ya kama yana fama da rashin lafiyar da aka ba shi ka'ida na shan magani so kaza a yini. So biyu misali, yanzu azumi ya kama, yaya zai da wannan ka'ida ta shan magani? Tunda dai baka da lafiya sai ka sha magani har zuwa lokacin da zai kare. Idan adadin kwanakin sun riga sun kare sai ka ƙirga su bayan sallah sai ka rama. Wani kuma yana tambaya ne dangane da abin da ya shafi rage gemu ba aske shi gaba ɗaya ba, kamar mutum ya saisaye shi, menene hukuncin hakan? Karkashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba a taɓa ganin ya rage ba. To amma an sami fatoyi na sahabbai kamar su Umar dan Khattab, Abu Huraira, Abdullah bin Umar da waɗansu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna ragewa, musamman idan sun je aikin haji ko umara, yayin da suka yi aski sukan yi saisaye dangane da gemun su, amma suna rage kadai abin da ya karu ne akan kamu ɗaya. Idan suka haka suka kama haɓar su, abin da ya karu akan haɓa din shine suke yankewa. Na'am, shi kenan an gama kan ai ba wani karin bayani. Wannan kuma wani littafi ne mai suna Addu'a'ul Ma'surat, an rubuta special prayers wanda aka yi shi cikin harshen Turanci. Wani yana tambaya ne ingancinsa. Na karanta shi gaba ɗaya, addu'o'in da ake zanawa ba su tabbata cikin sunna ba, galibi hadisai da isai ko mawdu'ai ko marasa asali ma gaba ɗaya. Da haka kamar yadda na faɗa muku tun kwanaki, akwai littafin Hisnul Muslim, na ga waɗansu ma sun fassara shi da Turanci, yana da matuƙar muhimmanci. Galibi abin da ke cikin ayoyi da kuma hadisai da suka inganta daga manzon Allah su ya kamata a kula sama da irin waɗannan. Wannan kuma yana cewa lafazin alkafi da almannan da alhannan da azzakiyu da adda'im da alqadim, shin waɗannan suna cikin asma'ullahi al-husna? Lafazin almannan ya tabbata cikin hadisi, to wannan cikin asma'ullahi al-husna. Amma da alhannan da azzaki da adda'im da alqadim suna buƙatar ka binciko su a hadisi.
Wannan kuma ya ce wai mutum ne ya kusanci matarsa cikin azumi, wai sai aka ce ita ce da ramuwa, shi babu ramuwa a kansa. Kaga sun faɗa ma abin da yake ba daidai ba. Ita kan yadda ka faɗa ramuwa ce a kanta, babu kafara, amma kai bayan ramuwa ma sai kai kafara. Ka'idar kenan. Mutumin da ya zo ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na halaka, na faru da iyali na cikin watan Ramadan. Manzon Allah ce, kana da baiwa mu'mina da zaka yanta? Yace a'a. Yace to zaka yin azumin wata biyu a jere? Yace wa manzon Allah, gaji ne dai ma na kasa. Sai da na kusanci iyali na ballanta na wata biyu a jere. Sai manzon Allah ya burbushi. Yace to sai ka ciyar da miskinai 60. Yace ba da abin da zai ciyar da miskinai 60. Manzo Allah ya zauna, yana zaune sai aka kawo sadaka don manzo Allah ya raba ga mutane. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya bashi, ya ce je ka ciyar da miskinai, kai kafarar ka. Sai cewa zan ba gidan da ya fi gida na talauci cikin Madina? In dai wanda ya fi da talauci zan ba ku, duk cikin Madina ba talaka iri. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce to je ka ciyar da iyalinka. Mahallu shahid a nan gurin, manzo Allah ya umarce shi ne da yin kafara a ɗaya daga cikin matakan nan ba tare da ya tuntuɓi matarsa cewa je ka ce ita ma ta yi ba. Da haka idan mutum ya kusanci iyalinsa cikin Ramadana, to shi ne da kafara ɗin, ita kan ramuwa ce a kanta, azumin ta ya lalace, dole sai ta rama, amma ba inda nasi ya ce dole sai ta yi kafara. Ko fahimci wannan da kyau. Wannan yake cewa yana gaisuwa ga malam da koma sauraron karatu, amma yana fatan da Allah a sanar da waɗanda suke sauraron karatu irin wanda suke miƙe kafa ɗin na gaban malam. Wato yana daga cikin abin da malamai suke faɗa a babin adabu talabil ilmi, yana daga cikin abin da malamai suke faɗa cewa yana da kyau mutum ya zauna a gaban wanda yake koyon karatu wajen su cikin ladabi tare da girmamawa. Daga cikin abin da suke kawowa, kar mutum ya miƙe kafa ko kuma zama na shaƙatawa, zama na ɗaukan ilimi. To amma kuma idan wuri ya matse, kuma idan mutum ya zanto irin masu jiki ɗin nan ne, ina in yi tattare kafafun su zai sha wahala. To irin wannan idan ya miƙe babu laifi, in kuma zai iya abin nan to shi kenan. Wannan kuma wani bawan Allah ne mai sauraron darussa game da rubutu, sunan shi Khairullahi Muhammad Auno. Yace kai bayanin cewa a cikin fatawar da ka faɗa ranar 19 ga watan Ramadan dangane da taimama, ka ce ana shafar hannu ne kawai zuwa wuyan hannu da kuma fuska, ba a shafar hannu zuwa mirfakai. Yace ni kuma na karanta cikin Muwatta na Imam Malik, an karɓo daga Nafi' yake cewa Abdullahi dan Umar ya dawo daga wurin da ake kira Jurf. Lafazin al-Jurf wani ƙauye ne da bayan garin Madina yake, amma yanzu yana cikin Madina, ta zama unguwa cikin unguwannin Madina. Ya dawo daga Jurf, sai ya zo ruwa ya yanke masa, yana son ya yi taimama, sai ya yi taimama, cikin taimamar ya shafi har gwiwar hannunsa. Ya ce kuma sannan an tambayi Malik Ibn Anas dangane da yadda mutum zai yi taimama, yadda zai taimama, ya ce mutum zai yi taimama ne ya shafi har gwiwar hannunsa, sannan kuma zai bugi kasa ne sau biyu, bugu na farko da bugu na biyu. Ban ce maka ba babu hadisai wanda suka ce a yi bugu biyu, amma duk hadisin da ya ce a yi bugu biyu hadisi ne da'ifi. Duk hadisin da ya ce a yi bugu biyu, a shafi kasa sau biyu kafin a yi taimama, fa'alam annahu hadisun da'if. Duk hadisin da ya ce a shafa zuwa gwiwar hannu bai inganta ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Gashi nan cikin Bukhari, ka je ka duba hadisin Ammar ibn Yasir da sauransu. Za ka samu duk hadisin da suka inganta sun tsaya ne a daidai wuyan hannu, kuma bugo ɗaya ake wa kasa ba biyu ba. Ka duba Bukhari, ka duba Muslim, ka duba ingantattun hadisai, amma duk wanda ya kara kan haka da'ifi ne. Da haka ma Bakar Abu Zaid ya kawo shi cikin littafin Ma la yasihu fihi hadith, sai ya jero waɗannan al'amuran da ake cikin taimama wanda na faɗa maka cewa babu hadisi a kansu. Wannan kuma takarda ta ƙarshe wata baiwar Allah ce ta rubuto. Irin wannan takardun suna da yawa, da maza da mata duk sun rubuto, suna cewa Dan Allah ka daina damuwa dangane da wanda suke zagin ka ko suke faɗin bakar magana ko kaza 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 kaza. Da dai godiya da addu'a ta gari, na gode, Allah saka da alheri. Na karanta wannan guda ɗayan ne a madadin sauran dukan su, kowa Allah saka masa da alheri bisa ga kyakkyawan niyyar.